Yawwa, in an zaga da kwandon taimako, da yawan ku ba sa bayarwa. Da kuna bayarwa amma kun daina bayarwa, yanzu kun rage saboda ba kuɗi ne ko saboda dala ta yi tsada? Eh to ba san dalili ba, ko kuma kuna da dalilin da ya sa ba za ku bayar ba? To ba ku da shi, ba ku da dalilin da ya sa ba za ku bayar ba, domin abin da aka ce ka bayar, mafi kankantar abin da za ka bayar aka ce ₦50 ko ₦5 aka ce ka bayar, ko ₦10 shi aka ce ka bayar. Da haka ka ba da ₦5 ko ₦10 ba kuɗi ne masu yawa ba, ko ba za su cuce ka ba, kuma ba za su biya maka buƙata ba, in dai ban tafiya wata shi kuma har kyauta ma ne ke kawo ka sha nan, amma kai baka sha ba wani ya sha. Da haka idan kuna zagayawa, duk wanda bai bayar ba ku sake zagayowa ta kansa, ku ce kun zo ku yi masa tuni. Eh, in kuka zaga ta kan mutum bai bayar ba, don kuka sake dawowa ku sake biyowa ta kansa, ku ce mun sake zagayowa ne, ko ka shirya, ku sake tuni. Ko baka ji kai ladan yau? Ai bai kamata a ce ba za ku bayar ba. A Misira, in an kasa Najeriya gida 100, Misira ba za ta ɗauki kashi 1 ba a dai wadata. Amma idan a Misira aka ce za a yi gada wadda za ta kashe kuɗi naira miliyan 50, to abin da mutane suke shine wani zai ce ni in an zo aiki banda kuɗin da zan bayar, amma ni zan yi leburanci na sati guda. Wani kuma ya ce ni ba zan yi leburanci ba, amma zan kawo bulo 10. Wani ya ce ni birkila ne, ni kuma zan yi muku aiki na wata ɗaya. Wani ya ce ni kuma zan kawo rodi guda 2. Don haka a abin da bai wuce wata 3 ba sai su yi aiki, su tara abin da za su yi aiki kuma su gama aikin. Idan kai in gwamnati ta baka kwangila za ka yi wata 2, to su za su gama shi a wata 1, kuma kyauta za su yi don amfanin kansu. Sai dai ka zo ka ga cewa sun gama aiki. Kamar kai yanzu an zo an ce ka kawo ₦50, ai bai kamata ce ba ka kawo ba. Kamata yi tunda dai baka biyan kuɗin Laraba, ko kana biyan kuɗin Laraba? Baka biyan kuɗin Laraba. A Madina su ‘yan uwanmu da suka zauna a Madina, ‘yan boko, ‘yan Larabawa da suke koyon turanci, sai sun tashi daga Madina sun je Abaha su je su koyo turanci, kuma kullum ka je sai ka ba da $100 kullum. To kamar kai kuma sai ka yi sati guda za ka ₦50 ko ₦5 ko ₦10. Lokacin da nake karatu a Morocco wajen wani malamin Ƙur'ani, kullum zan je amma sai na bashi $100 kullum. Kullum na je karatu zan ba da $100 kullum. Abin da ya haddace Malam Mustapha nan ya wuce shi, domin shi wannan ya haddace ta Shaɗibiya Hirzul Amani, ita ya haddace. Malam Mustapha ko ya haddace sama da Hirzul Amani. Amma in na je zan je kullum na je sai na ba shi $100 kullum. An fahimta? To kai kuma ka zo kana yi amma ho ko kuma ce ka ₦50 a taimaki ɗan uwanka, kuma sai kai dungu ko kai likimo, a ya kamata ka motsa. To muna magana ne kan abin da ya shafi tafiya. A kan ladubban tafiya an kawo ladabi guda 11. To za mu tashi kan ladubba na ƙarshe, cikon ragowar da na 12 za mu tashi zuwa na 19, da aka guda 7 kenan. To ana magana kan ladubban tafiya. Malam ya ce iza nazala manzilan, idan ka sauka a wani wuri kamar mota ka tai fanco ko.
Ko wani dalili yasa ka tsaya, ko bari kai zango sannan ka ci gaba da tafiya. To saboda rashin tabbas za ka yi addu'a ka ce, ƙala sai ce, a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa. Ina neman tsari da kalma Allah cikakkiya daga duk sharrin abin da ya halitta. Wa iza aqbala al-lailu, idan kuma dare ya taho, ƙala sai ka ce, misali mota ka tai fanco ko kai zango ko wani dalili yasa ka tsaya dole kuma ga dare yayi. Wancan kuwa idan wani dalili yasa ka tsaya da rana, amma inda daddare ne sai ka ce, ya ardu rabbi, ya ardu, ke wannan ƙasa, rabbi wa rabbukillahu, Ubangiji na kuma ubangijinki shine Allah. Inni a'udhu billahi min sharriki, ina neman tsarin Allah daga sharrinki wannan ƙasa, wa sharri ma fiki, da sharrin abin da ke cikinki, yana nufin gari, wa sharri ma khuliqa fiki, da sharrin duk abin da aka halitta a cikinki, wa sharri ma yadubbu alayki, da sharrin duk abin da yake yawo a ƙas, maciji, kunama da shauransu. Wa a'udhu billahi min sharri asadin, ina neman tsarin Allah daga sharrin zaki, wa aswad, da maciji, wa min hayyatin, da macijiya, wa aqrab, da kunama, wa min sakini albalad, ina neman tsari daga sharrin mutanen garin nan, wa min walidin wa ma walad, ina neman tsari daga sharrin shaidan da shaidanu, ko kuma wa min walidin wa ma walad, ina neman tsari daga sharrin mutum da mabiyansa, ko daga sharrin uba da ɗansa. Na 13, idza kafa wa hashatan, idan mutum yana tafiya yake jin tsoron rudewa ko kuma ya ɓata a halin tafiya, ya ɓata ya rasa inda zai sa gabansa, ko ya sami ɗimuwa, ƙala, ko kuma ya sami ɗimuwar ma kanta a halin tafiya, ƙala sai ce, subhanal malikul quddus rabbul mala'ikatu war ruh jullilat samawati bil izzati wal jabaruti. Cewa tsarki ya tabbata ga Allah wanda mulkinsa babu zalunci a ciki, rabbul mala'ikatu wa ruh, ubangijin mala'iku da mala'ika Jibrilu, jullilati samawati bil izzati wal jabarut, sama an haskaka ta da taurari da wata da rana. Wanda ya wannan aiki ƙasaita ce ta sa aka yi wannan, da kuma fin ƙarfin duk wani wanda yake jin ya isa. Na 14, iza nama awwalan laili, idan mutum bacci ya kama shi kamar bayan sallar magariba ko isha, yana halin tafiya kuma ya yi zango, iftarasha zira'ahu, sai mutum ya kwanta haka akan hannunsa ya zama shine matashinsa, ko kuma kamar yadda annabi yake yi, kai haka ka kafe gwiwa hannunka a ƙas, kai haka yadda ba za ka yi bacci dogo ba. Wai za a arasa, idan kuma ya zama na can ƙarshen dare ne bacci ya kama ka kamar ƙarfe 4, ai nama akhiran laili, ya zama na ƙarshen dare bacci ya kama ka, nasaba zira'ahu, sai ka kafe hannunka haka, ka ɗola tafin kumatunka akan hannunka haka. Waje ala ra'asahu fi kafihi, sai ka sa kanka akan tafin hannunka haka, yadda zai zama da cewar kamar shine matashi. Hatta la yastasqalu nawmahu, dan kada bacci ya maka nauyi. Yanzu kuma Allah ma ya taimake ka, ga alam na a jikin wayarka, da ka sa alam shikenan. Fatafutuhu salatu subhi fi waqtiha, dan gudun kada ka yi sallah asuba bayan lokacin ta ya fita. Amma kuma din da kai ka kawo, in bacci ya maka nauyi ko gajiya ta same ka, ko ka ji daɗin bacci, ko kuma kana cikin damuwa bacci ya ɗauke ka, to ka ga baccin ka zai nauyi dole a lokacin. To ga a wani lokacin baka yi ba, ko yaushe ka farka baka da laifi, idan shi mai bacci baya zunubi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya tafi da sahabbai gani a Muwaɗɗa kun karanta. Aka waye gari sun gaji tilis. Annabi ya ce to wa zai nuna mana da cewa lokacin asuba yayi? Bilal ya ce zai yi. Annabi je kwanta, Bilal shi ma cikin dare bacin ya kwashe shi, duk suka makara. Da ka ba da in ka kwanta bacci sai inda hali kawai. In ka yi sa'a jikinka ya saba da wani lokaci ka tashi, in baka yi sa'a ba ba ka da yadda za ka yi, haka za ka haƙura. Na? Yau wannan karatun ku ne ka ji wai an dawo masa da rana sun rama a cikin lokaci. Yusha'u ne aka ce an dawo masa da rana ya rama cikin lokaci, amma ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka fahimta? A wani lokacin da suka farka ai rana ta daga, sai ya ce da su mu bar nan wajen shaidanu na wajen nan mu yi gaba don jikin mutane ya saki. Ka fahimta? Yawwa. Wani sai dai masu san Ali bin Abi Talib ne suke cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta akan cinyarsa ya yi bacci har lokacin sallah ya wuce, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ce gashi ka lokacin sallah ya wuce baka yi sallah ba, kana cikin bin annabinka, aka da masa da rana. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma da ya kwanta shi kuma me yake? An za ka karya ka zama mai hankali tukuna. Idza kunta kazuban fa kun zakuran. In kana so kai karya to ka fara zama mai hankali dan kai karya ta hau, amma in baka yi hankali ba to sai ka karya ta faɗi. Idan ya zama shi Annabi ya tada kai da cinyarsa, shi Ali bin Abi Talib ya makara bai yi sallah ba, halana ta faɗi. To ina Annabi ya la'asar, shi kuma ina? An fahimta? Wannan duk kwashe-kwashe ne irin na masoyi in bai da hankali.
Wasu suka ce Dauda alaihi salamu shi ne yanka karya dabbobi da lokaci wani ya wuce masa ya roki Allah wai rana ta dawo.
Wannan Qur'ani ya ce rudduha alayya.
Na'am, na'am, saka da alheri.
Idza ashrafa ala madinatin, idan mutum ya taho ya hango wani gari zai shige ta wani gari, kamar kana mota zaka tafi wani gari, amma kuma sai ya zama da cewa ka zo daidai wani gari, ka hango wani gari a gabanka kafin ka shige garin. Ƙala sai mutum ya ce Allahumma ja'al lana biha qararan, Allah ka sa mana nutsuwa da tabbas a wannan gari. Warzuquna fiha rizqan halalan, Allah ka azurta mu a wannan gari da dukiya da abu na halal. Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi almadina, ya Allah ina roƙonka alherin wannan gari wa khairu ma fiha da alherin da ke cikin wannan gari. Wa uzu bika min sharriha, ina neman tsari daga sharrin wannan gari wa sharru ma fiha da kuma sharrin da ke cikin wannan gari. Iz kana Nabi sallallahu alaihi wa sallam ya kulu zalika, duk malami na faɗa ka duk lokacin da Annabi ya zo shiga wani gari yana jin tsoron sharrin su ko kuma bai san kan garin ba, zai yi wannan addu'a. Wani lokaci ma kafin ya shiga garin yakan tambayi Abubakar cewa za mu shiga gari kaza, mai ka sani? Tunda Abubakar yana da ilimin geography, yana da ilimin tarihi, sai ya ce garin na akwai kaza kaza kaza, sai su shiga bisa ilimi. Shikenan. Na 16, an yi ajilal aubata, da ka gama abin da kake a gari sauri ka dawo. Kada ka gama abu a gari kuma ka zauna, matarka tana jiranka, 'ya'yanka suna jiranka, kai kanka jikinka yana buƙatar ka dawo gidanka ka kwanta ka huta. In ba dole ba, bai kamata ka gama aikin haji ko umara kuma ka zaman ka a Maka ba ko a Madina ba. Ko karatu ka je wata ƙasa, da ka gama dawo inda kake. In ma kasuwanci ka je yi, da ka gama abin da ka je yi dawo, saboda iyalinka, saboda kai kanka. Shi yasa Birtaniya ba za su baka biza ba sun ga kai yaro ne sai an kai an kawo, amma sun ga ka tsufa ko sun ga cewar babban mutum ne kai ka shekarar kaza, za su baka, dan sun san mai hankali dai ba zai je garin wasu ya zauna da wannan shekarun ba. An fahimta? To in ka yawon shaƙatawa ai sati ya ishe ka. Na'am? Eh. Eh. To ya yi danganta, in dai ka tafi don ka huta ne sati ɗaya ishe ka, in kuma ma kana ganin cewar sati ɗaya ma kaɗan, wata ɗaya ya ishe ka. Duk wani hutu da za ka yi wata ɗaya ya ishe ka. Ko manyan duniya suna hutun fiye da wata ɗaya ne? Ba dai masu shari'a ne ake cewa su tafi hutun shekara ba ko? Suna wuce wata ɗaya? Eh, to ba wuce. Ai duk hutun duniya wata ɗaya ishe ka. In ka tafi ba iyalinka wata ɗaya ishe ka. In ka tafi da iyalinka ma wata ɗaya ishe ka. Gara ma ku dawo lafiya da wuri don kada ku ɓata. Ah, da yawa an tafi honeymoon, ai ba a dawowa cikin lafiya, sai.
Sai an yi baran-baran ake dawowa, ba kowane honeymoon ne ake zuwa je a dawo lafiya lau ba, sai a dawo baran ban baran ban, saboda ba gama saba ba aka ba ka tafi wani honeymoon. Kamata yanzu ka tafi honeymoon sai bayan wata 3 da aure ko wata 6 kun saba sai ku tafi. Amma kuna sabon aure ba ku gama gane kan junan ku ba ku tafi honeymoon, to ka bata a hanya. Kowa ya dawo sai tikitinsa shi kadai ya dawo. Kamar yadda in ka duba tarihin Turawa, duk wanda suka tafi honeymoon to mutum 10 idan sun tafi, mutum bakwai ko shida baran ban baran ban suke dawowa, ko kuma su dawo ba sa magana, ko kuma kowa shigo jirginsa ɗaya ya riga ɗaya dawowa. Mu da ba mu iya ba ma mu honeymoon ɗin. Mu da ce da mu angon wata 9 da wata 1 da kwana 10, kwana 40. Ko? Eh to, shi kenan. Kaga kai kwana kai kana angwanci. Ka san ka ji garau garau ka ce za ka saba. To, da haka an yi ajilal aubata, da ka gama abin da kake a gari ka sauri ka dawo. Warruju ila ahli, ka dawo, ka saurin dawowa. Warruju ila ahli, ya komo don iyalinsa. Wa biladihi, ka dawo garinku. Idza huwa qada hajatahu min safari, in dai mutum ya gama biyan bukatarsa a gari to ya dawo garinsu. Li qauli alayhi salatu wassalam, don manzo Allah yana cewa as-safaru, tafiya, qid'atun min al-azab, wani yanki ne na azaba. Yamna'u ahadakum da'amahu, abincin da ka saba da shi ba shi zaka samu ka ci ba. Bare Bahaushe ɗan arewa da ya saba cin tuwo, in ya je ga kwaɗi ko ƙaguwa, ka ga bai saba da su ba, ba zai ci ba, sai dai ya ci dan larura. To, wa sharabahu, haka ma abin da ka saba sha, in ka tafi wata ƙasar wannan abin shan ba dole maka daidai ba. Wa naumahu, bacci ma yadda za ka yi kai bacci ka ji daɗi a garinku, a gidanka, ba za ka yi a wani garin ba cikin kwanciyar hankali. Ko da ya danganta. Fa iza qada ahadukum nahamatahu, annabi ya ce idan ɗayan ku ya gama abin da ya kai shi gari, hajatahu, idan ya gama biyan bukatarsa, ya ji annabi, min safari, a halin tafiyarsa, falyu'ajjil ila ahli, ya saurin dawowa gida. Da ka gama bukatar ka dawo gida. Na 17, idza qafala raji'an, idan ka dawo daga garin da ka je, da ka shiga mota ko jirgin sama ko jirgin ƙasa ko jirgin ruwa, da ka shiga yana tashi ya kama tafiya, to sai kai kabbara salasan, Allahu akbar sau uku, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa qala, sannan sai mutum ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Sannan sai kuma ka ce aibuna, mun dawo, ta'ibuna, muna tuba ga Allah, abiduna, muna masu bauta ga Allah, hamiduna li rabbina, muna masu gode wa Ubangijinmu. Wa yukarriru zalika, ka faɗi haka kamar sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku. Li fi'lihi sallallahu alaihi wa sallam zalika, domin annabi haka yake yi. Na 18, Allah ya ɗaruka ahlahu lailan, kada ka zo gidanka da daddare. Amma yanzu akwai waya, da ka yi waya ka ce zan zo ƙarfe 7, jirgin mu zai taso na dare, za mu iso ƙarfe 10 na dare ko 11 ko 12, wannan ba komai. Ko ka yi mata text. Amma ba idan ka yi text, ka san matarka tana karanta text ko ba ta karanta. In ba ta karanta text, kaga sai ka gaya wani, ka je gida ka faɗa ka ce yau zan dawo da daddare. Shikenan. In kuma ba ta ɗauka waya ko ba mai shauni ce, ka aika ka ce a gaya wa wance zan dawo gida da daddare. Ko kuma tun ya riƙe kwana 2 ka taho ka yo mata waya, jibi ba za mu dawo, kuma ba za mu dawo ba sai cikin dare. Saboda abubuwa guda uku. Daidai alhamdulillahi babu shi, kwartanci yanzu a duniya ma yanzu babu, a ƙasashen duniya ma an halatta shi, cheating ba, cewa kana da afiya tsakanin matarka tana da nata aboki, shi ma yana tasa kawar. Wannan Allah ya kiyaye mu, mu yanzu babu. Na biyu, bai kamata ka zo ka ga matarka, mace galibi idan mijinta baya gari to bata cika yin adon da ya kamata ba. Ba mamaki ka zo ka same ta a yanayin da duk yadda ta kai da rashin wanka, ko ku tashi daga bacci ku ga junanku, to zai yi wa ka tashi wata rana ka sauka da dare, ita kuma ta yi wani irin abu, ka ɗauka wata kucaka ce ko ta aljana ce ma. Saboda me? Saboda bata ɗauka za ka dawo ba, ta yi rayuwa kawai da ta ga dama, kai kuma baka saba ganin ta wannan yanayin ba. To wannan abin da ake jin tsoro shine ka zo ka ganta a wannan yanayin da hankalinka zai tashi, Baka yi sa'a ba, in sha'awa ta fita daga jikinka har abada ba za ta dawo ba. To shi ake jin tsoro. To ba a san ka zo ka ganta a yanayin da baka saba ganinta ba, ko kuma ranka baya ciki, ko kuma ka kwaso ka zo ka yi angwanci sabo, ita kuma ta bata san da zuwanka ba, ta yi rayuwa wata iri, kawai ka zo ka ganta a hargitse, ranka ya ɓaci, sha'awarta ta fita daga zuciyarka, ta cutu ka cutu. Sannan na uku shine matarka ta san za ka dawo, ta shirya maka turaren wuta, ta yi wanka, ta gyara jikinta. In ma masu dirka ne ta je ta yi dirka, in ma masu wane ne ta je ta yi, in ma wanke gashi za ta yi ma ko ma mai ne ta je ta yi wani shiri mai kyau. In ma da dare za ka dawo ta sa kayan bacci daidai wanda zai dace da hankalinka a lokacin da ka zo. Shi kenan ka taimaka maraba, kana murna, daman ta shiga bacci, ta ajiye maka ruwa mai ɗumi, ta dafa maka shayi, ta yi maka abinci mai daɗi, kana zuwa kantara ta sauke ka. An fahimta? To shi ne abin da dan ba a so ka zo gidanka cikin dare matarka bata sani ba, ka zo ka ga abin da bai kamata ba. To wata rana a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa mutane kada shigo gidansu da daddare. Kawai wani mutum yana zuwa ya ga matarsa a waje, bai tsaya ya kalli dalili ba, ya sake ta ba tare da ya san dalili. Sai da ya shiga ga ashe maciji ne ya koro ta. Kuma yana zuwa bai tsaya ya gama ci tambayar ta lafiya ke waje, kawai ya sake ta. Ina shiga kuma ya samu maciji ya nan ya kan shimfiɗarsu ya tada kai, bai kuma tsaya ya fahimci wani irin maciji ba ne, ya kashe shi, shi ma ya mutu saboda aljani ne. Shi sa Annabi ce nan gaba duk wanda ya ga maciji a gidansa a Madina, ka ce to kai musulmi ne, don Allah ka fita. Naka masa magana sau uku bai fita ba, wannan kuma an san gashi gashi. Kai da in ka ga maciji, kirawo masu ɗaukan maciji su fita da shi, babu ruwanka. Kuma kada kai garajen hukunta matarka don ka ganta a wani yanayi don baka san dalili. Ka tsaya ka ba a hankali haka ga me yasa, don za ka yi ganta wani yanayi amma ba ta sani ba ita ma. To da haka Allah ya ɗaruka ahlahu lailan, kada mutum ya afko gidansa da daddare. Misali kamar da can da yake kwartanci ya shahara, kaga kada ka zo ka ga kwarto a gidanka. Amma alhamdulillah yanzu babu kwartanci a ƙasashenmu. Wa an yaba asa ilaihim man yubashshirhum, lalle ne mutum ya aika a gidansa a gaya musu ga wanda zai dawo lokaci kaza, hatta la yufaji'ahum, dan kada ya afko musu bi maqadamihi, ya afko musu ya shigo gidansa, alaihim zuwa ga iyalinsa alhali ba su sani ba. Faqad kana haza min hadayin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine tsarin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Asali ma Annabi baya shigo gidansa da dare sam. Idan Annabi ya tafiya ya iso Madina kuma dare yayi, to ba zai shigo gida ba. Daman galibi yana isowa in dai dare yayi, to zai yi ƙoƙari ya ga cewa tsakaninsa da Madina mil 10. In dai ya taho ya ga cewa magariba ta kusa ko isha ta kusa, to zai yi ƙoƙarin tsayawa tsakaninsa da Madina mil 10. Idan kuma mil 10 nan ya tsaya, ba mai shiga gari sai gobe da safe kamar ƙarfe 8 ko 9 a ce to kai shiga gari, mutum ɗaya za a tura ya shiga gari na yi kuwa Annabi ya ƙara zai ina hanya zai shigo, kowa ta yawo kwararo kwararo ana gaya mutane Annabi zai shigo, kowa ya san abin da yake. Munafiki ma ya je ya buya, lalatacce ma ya gyara, matarka ma ta kintsa, wani mugu ma ya san abin da yake, ba tare da an kai inda za a yi kowa turan silili ba tukunna. Na 19, Allah tusafiral mar'atu safar yawmin wa lailatin, kada mace ta yi tafiyar kwana guda illa ma azima haramin laha, sai tare da zima haramin laha, sai da muharraminta. To amma a yanzu ba haka hukuncin yake ba. Duk cikin ku nan waɗanda suka shiga jirgin sama suka yawon duniya, wa ya taɓa jin an kama mace da namiji a cikin jirgin sama? Babu.
Ko akwai wanda taɓa jin ya shiga jirgin sama, misali daga nan zuwa India ya fi nisa, zuwa Malaysia, zuwa Japan, ko su ne suka fi nisa ko? Na? Egypt? Malaysia, zuwa Malaysia, zuwa China, zuwa Japan. To zuwa America ya danganta America ai, kamar zuwa Canada ko can kudanci can da zai zama ba baka taɓa ko a jarida ko a labarai ko a almara, waye taɓa jin labarin cewar an kama wata da wani suna lalata a cikin ɗakin abin nan banɗaki? Na? Ba zai yiwu ba. Saboda yanayin wurin a ɗabi'a ba a san haka ba. Amma a cikin ku akwai da taɓa samun labari a shekara 10 so ɗaya ko so biyu ko so uku? Babu. Sannan mata da sukan tashi daga nan su je Dubai su yi ciniki, a dacen su je Jidda, su je China, su je kasuwanci su dawo. Mata nawa ka samu labari an wa fyaɗe? Mata nawa ka samu labari? Ko a irin wannan abin da ake yi taɓa lashe na radiyo da ake kawo labaruka na ƙarya da na gaskiya, mata nawa ka ji? Abin da baka sani ba, sai kada ka ketaci abu ka zaci cewa ai ba mamaki an yi ba mu sani ba. Wannan kai ma makareci ne kai haka, dan baka da hujja, zato ne. Don haka yanayi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lokaci zai zo da mace za ta taso daga Sana'a, headquarter Yaman ta yanzu, zuwa Hadramaut, headquarter Yaman ta da. Kusan Yaman dai arewa ce, kudu da arewa ne ko? To da can Hadramaut nan ce cibiya, yanzu kuma ta dawo Sana'a. Dama haka suka saba abin su yi rigimar su warware. To ta taso daga Sana'a ta zo Hadramaut. Annabi ya ce lokaci zai zo da mace za ta taso daga Sana'a zuwa Hadramaut, ba ta jin tsoron komai sai Allah, ba abin da same ta. Wannan fyaɗe da ake wa 'yan mata akan titi a yi musu fyaɗe babu. Daga Kano zuwa Abuja, daga Kano zuwa Lagos, so nawa ka ji an tare mata an musu fyaɗe? Ai wannan kidnapping kuma wannan ba wani abu ne sabo ba. Wannan kuma da namiji da mace akwai bambanci? Ai babu. Da haka abin da ya kamata ku fahimta shine rayuwa tana canzawa. Dan saboda masu addini, 'yan zafin addini su ce a'a ai wannan hadisi an saba masa, ba saba masa muka ba, lokaci ne da yanayi. A da can misali a Saudi Arabia, kamar yadda muka faɗa kwanaki, a Maka, a cikin garin Maka za a yi ma ƙwace a cikin garin Maka. Wannan ya sa mutane suka daina zuwa aikin haji, wannan ya sa aka yi fatawa ma a daina zuwa aikin haji. Saboda me? Saboda kana cikin garin Maka za a yi ma ƙwace. A Mina za a yi ma ƙwace, a yi maka fashi. A Muzdalifa, a Arfa, daga Arfa zuwa Muzdalifa a yi maka fashi. Amma lokacin kafin dole Saudi Arabia ta kankama, wannan ya sa waɗansu ƙasashe tahowa saboda halaka daga Spain ka zo maka akwai fashi, akwai yaƙe-yaƙe, aka yi musu fatawa suka daina zuwa aikin haji kwata-kwata shekara da shekaru. Da haka yanzu an zo ana maganar mace ba za ta yi tafiya ta kwana ɗaya ba sai da muharrami, ya danganta. Kuma haɗarin da za a kalla yanzu ba na maganar fyaɗe ne za a yi mace ba, ba da mace fyaɗe, amma ba irin wannan fyaɗen ka zo ka ce daga nan zuwa Abuja, daga nan zuwa Lagos, daga nan zuwa Port Harcourt, ka ce ka ga mace an mata fyaɗe, ba wanda zai baka wani labarin. Da haka a yanzu akwai aminci ga mace ta yi tafiya, sai dai kawai a ce ta yi a hankali. Wannan kuma saboda canjin abin da suka zo sababbi, wanda namiji ma bai fita ba.
Wanda ma yake da iko ma bai kuɓuta ba, ɗan gaban goshi ma bai kuɓuta ba, bari talaka. Daka wannan abin za mu karanta yanzu haka ne, amma ba a ko'ina hukuncinsa zai zo. Duk da wani mutum ya tsalle ya zo ya ce haramun ne mata da suke tafiya sun je sun yanki tikiti a jirgin sama sun tafi Abuja, sun yanki tikiti a mota sun tafi, sun shiga mota daga nan zuwa Kaduna, sun shiga jirgin ƙasa zuwa Abuja. Wani ya tsalle ya zo ya so cewa haramun ake ba gaira ba dalili, ba tare da ya tsaya ya kalli waƙi'i, reality na abin da al'amura suke gudana ba. Da ka a wancan lokaci ana magana ne kan fyaɗe da ake wa mata a hanya, amma yanzu ba za ka samu wannan ba. Kuma mace da kake kallo ta fi namiji amana. In gaya maka, mace ta fi namiji amana, sai ta yadda za a yi zina da ita, in ba ta yadda ba wanda ya sai zina da ita. Namiji ɗaya dai bai isa ya zina da mace ba ta yadda ba, babu shi, sai fa idan ba ta haɗa ƙafafuwan taka ba. Sai dai ba ta wani abu ta sha, ko ya tsorata ta da wuƙa ko bindiga. Amma in ba ta yadda ba, ba wani mahaluki shi kaɗai bai sai zina da ita ba, bai duk ƙarfinsa kuwa. Sai dai in wani abu ya mata wanda ya tsorata ta kawai, ko kuma ita tana cikin buƙata, ko kuma an mata abin da zai karya mata ƙarfin gwiwa, wannan ko aka yi mata sai a kula ta. Dalili saboda kamar yadda Ibn Hazm ya kawo a cikin Ɗaukul Hammama, akwai wani mutum da suka taho ayari, ɗaya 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 ce matar da bai haura ba. Sai wata mace take cewa, in an wani ta ba da labari, wallahi jiya wani ya haura ni, ai kaza kaza, sai take alfaharin cewa ita ba za a haura ta ba. To wannan mutumin ya zo yi abin da mace ba ta iya, ba za ta tsira ba in aka yi mata wannan, ya mata kuma ya haura ta. To wannan ne kawai, amma in ba wannan abin aka yi mace ba, ba yanda za a yi namiji ya biya buƙata da matar da bata yadda ba, shi kaɗai dai. A sai dai ba ta wani abu ta sha, ko ya tsorata ta da wani abu, amma da lafiyarta da hankalinta kuma ba ta so, ba kai su ba. An fahimta? Da aka mace ba haka take ba. Namiji shi ya fi mace rauni, saboda shi baya iya mallakar kansa a wasu lokuta. Mace ko tana iya mallakar kanta, tana iya jurewa, tana iya haɗewa, tunda za ta yi wata 3 cikin sha'awa kuma ta jure. Haka ya kamata a fahimci magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ƙaunin Rasuli sallallahu alaihi wasallam, dan manzo Allah ya ce la yahillu limra'atin, baya halatta ga wata mace, tusafiru, ta yi tafiya, masirata yawmin wa lailatin, tafiyar kwana guda, safiya da yini, kwana guda, illa ma azima haramin alaiha, sai da wani shugabanta a cikin muharramanta, ko uba ko wa ko kani ko wani wanda yake haram ne ya aure ta. To nan ne za mu tsaya, nan ne ƙarshen wannan abin nan. Sai ya ce alfasalu sani ashara, fasali na 12, adabul libas, ladabin sutura. Ita sutura, addinin Musulunci bai ce ga rigar da za ka sa ba, bai kuma ayyana maka wandon da za ka sa ba, bai kuma ayyana ma kalar da za ka sa ba, bai kuma ayyana maka irin ɗinkin da za ka yi ba. Ba ɗaya. Al'adarka ita ce mafi girma da mahimmanci, ka yi shiga irin ta al'adarka shi ne muhimmi. Addinin Musulunci abin da yake nema da kai, kada ka yi shigar da ta saba wa al'adar garinku, al'adar ƙabilarka, al'adar ƙasarka. Sannan kuma kada ka yi shigar da ta saba al'adar yanayinka kai. Misali, sarki ya sa doguwar riga ya fito, ba daidai ba ne. Ko juma'a ce ta kama shi kuma babu rigar da zai sa sai doguwar riga ko 'yan shara, haramun ne je masallaci, sai ya sallah a zahar, saboda ba a san shi da haka ba.
Amma idan sarkin wani gari ne wanda yake daman ya saba sa irin wannan kayan, wannan da lafiya. Amma misali kamar sarkin da yake arewa, kamar sarkin musulmi, kamar sarkin Kano, kamar sarkin Katsina, kamar sarkin Zazzau, kamar sarkin Gumel ko Haɗeja ko makamancin wannan, kamar Shehun Borno, bayan da za a yi su fito da su da 'yan shara ko hakiminsu. Daga in aka sace musu kaya ko ba su da sutura a garinsu, haramun da su je sallah ta Juma'a ma, bare wata azahar ko la'asar ko magariba ko isha, saboda shigarsu ba wanda aka san su da ita bace. Haramun sai su zauna su yi azahar a gida. Da aka ita sutura, addinin Musulunci bai ce ga irin kayan da za ka sa ba. Al'adarka ce za ta yi maka hukunci, matsayinka shi zai maka hukunci kawai a cikin al'umma. Da haka duk rigar da ka ga dama ka je ka sa, kala da ka ga dama, ɗinkin da ka ga dama ka shi ke. Kawai abin da ba a so, ka saba wa shiga al'adar garinku, ko ka saba wa shiga al'adar da aka san ka da ita a matsayinka. Yanzu malami ko limami a nan ƙasar ya sa shirt da wando da necktie, ai kaga ya zo sallar Juma'a abu ne mai wahala a saurare shi a ƙauye ko a birni. Amma idan kama a Misira ne, a jami'ar Azahar ma shugabanni manya suna hawa mumbari da kwat da wando. Mun ba komai, amma ba irin ƙasa irin tamu ba. Da haka abin da Musulunci ya ce da kai kenan, al'adarka ce za ta hukunta rigar da za ka sa, matsayinka shi zai hukunta rigar da za ka sa. Amma Musulunci bai ce ga rigar da za ka sa ba. Da haka in wani mutum ya zo ce ga rigar Musulunci, to son zuciya ya zo da shi da jahilci. Kawai ita mace ce aka ce irin wannan ɗinkin da suke yi mai kalangu da yake matse su, to su sa a gidan mijinsu, ko su sa a cikin 'yan uwansu mata, ko su sa a gidansu, amma ba za ta sa ta fito waje ba. Wannan haramun ne ta sa ta fito waje. In kuwa za ta fito waje, sai ta kifa wata babba abaya a kanta da za ta rufe ta. Sai fa idan bata balaga ba, wannan babu laifi. Wannan shine abin da shari'a ta ce. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam a sansa ya fi son fararen kaya, amma ko baya sawa. A sansa ya fi son ya sa fararen kaya, amma baya sawa. A sansa ya fi son ya sai farin yadi ya sa, amma baya sawa. Kuma ya ce a sa fararen kaya, amma shi ba zai sa ba. Abin da ya sa baya sawa, saboda wani zai kawo masa kyauta na wani yadi ko wata rigar da ba fara ba, shi kuma so yake Annabi ya sa, to ya zai? Na biyu, zai iya yiwuwa in Annabi ya fifita farin kaya, aka su yake sawa, su yi tsada, har a wayi gari ya zama da cewa talaka ma yana son ya sa, ba zai sa ba. Da haka shi sa sai yake sa kowace kala ya samu kawai zai sa. Kuma a ɗinkin riga ba shi da zaɓi, duk rigar da aka ba shi zai sa, duk rigar da aka ɗinko masa zai sa. Saboda me? Saboda talaka da mai masa kyauta. Misali, wata mace ta zo ta saƙo riga ta kawo masa, ta ce, "Ya Rasulallah, na je na koyi saƙa, kuma na iya saƙa, kuma gashi na saƙo maka riga na kama, kawai dan ka sa na je na koyi saƙan nan, dan in saƙa maka riga ka sa, gata." Ta kawo masa. To yanzu in ya zama na ce ta je ta saƙo koriya ko ja ko bulu, shi ko fara yake sa, ya ce, "A'a, ni ba zan sa ba," sai a kaga ya za yi da wannan matar? Ai ba za ta ji daɗi ba. Za ta yi karɓa isa. Har wani mutum ma bayan Annabi ya sa, ana kawo Annabi, ya tashi shiga gida ya cire ta ta jikinsa, ya sako wannan sabuwar rigar da matar nan ta kawo masa, ya zo ya zauna. Wani mutum ya zo ya ce, "Kai, rigar tana da kyau, a sai ka bani." Ya ce, ya shuru, bai ji daɗi ba abin da ya masa, bai ji daɗi abin da ya masa ba, amma ya shuru. Bayan kamar 'yan mintuna, ya tashi shiga gida, ya tuɓe rigar, ya sako wadda ya tuɓe. Kafin ya dawo, mutane suka ce, "Kai, Wani irin mutum ne kana kallo an bashi abu riga sabuwa ya sa, kuma yana murna ya sa kaya sababbi, kuma ka zo ka ce baka. To me ne fi na ciki? Me yasa ban tambaye shi ban rigar ba kafin ya sa? Ai nan ta taba jikinsa ne. To me yasa baka tambaye tsoho ba? Ko? Eh, to kaga, amma ba mu da ikon magana, sai mu yi shiru kawai, tunda daga ijtihadin da yayi a zauna lafiya. Ko? Cewa ai ban tambayi annabi ban rigar ba kafin ya sa, sai da na bari ya sa ta taba jikinsa, so nake je in ajiye in yi likafani da ita. Haka shi ke ajiye likafani. Amma da kamata yanzu irin su Tijjani ne waɗannan galau-galau, tsohuwa zai tambaya, ba zai tambaye sabo ba, domin zai ga tafi daɗewa a jikinsa, tafi sawa kaga kowa. Amma idan irin su wannan Abubakar ɗin ne, sabuwa zai karɓa. Ka san Allah kuwa, inda irin wannan Abubakar ɗin ne, sabuwa zai karɓa, in wancan da kuma tsohuwa zai karɓa. Ka san kowa da irin yadda Allah ya yi shi. Allah ya kiyaye. Da haka ita riga sutura ga namiji ba zaɓi, shi ne zai zaɓi kayansa. Mace ce aka ce ta yi shiga da za ta rufe al'aurata, bayanta kada wani ya ga bayanta yana kaɗawa, ko gabanta kada a ga ƙirjinta yana kaɗawa. Yau waɗannan guda biyu da suke ji hankalin mutane, sai kuma kada ya zama cewa yanda zai zama ya nuna shatin gabanta, ƙasan cibiyarta, kada ya zama zai nuna shatin ƙasan cibiyarta, domin wannan duk kayan mijinta ne. Amma namiji ba shi da gefe, zai rigar da ya gana mai je sa. Kawai abin da ba a so, kada ka yi shigar da ta saba al'adar garinku. Amma yanzu babu maganar al'ada, saboda kowa rigar da ya ga dama yake sawa, ba maganar al'ada. An fahimta? Da haka ba za ka zo ka kawo ta doka ga rigar da ɗa namiji zai sa. To in mutum ya sa riga hammatarsa a waje, ko ya sa ya shara, wannan ba komai, ai namiji ne. Kamar ɗan bol da yake sa wannan sa gajere, ta ga shi bol ce ta sa shi, domin ba zai yi bol da turasul ba ma, ba zai ji daɗin bol ba, dole sai da gajeren wando. Haka wannan shi bol ne ya sa shi. Ko kai a gidanka ka sa gajeren wando, haka wannan babu laifi. Ko saurayi, yanzu saurayi duk shigar da ya ga dama, ai ba za ka hana shi ba, saboda shekarunsa na ya more ne. Yanzu ka ɗanka in ka zo kai haka da hularka ka ƙawata gaban goshi, aka yi kuskure, saboda ɗanka in ya tashi kuma ina zai kai tasa? Ko za ka ba za ka kawo hularka gaban goshi haka ba, in ba za ka ɗan yi haka da ita, yadda ɗanka ya samu kafar shi kuma ya haka. Kawai in ya zo shige aka ce yaka, in za a shige ta gaban manya gyara sa hula ake, in ka wuce su kuma sai kai haka ko kai haka, duk babu laifi. Amma za ka shige ta gaban manya gyara haka, shi kenan. Ai shekaru za su zo yana kallo, ba zai ba. In dai ba irin su minista Sani Zangon Daura, shi da tuntuni yake haka, kuma har yanzu haka ke sa hularsa, Allah ya ƙara masa lafiya. Wannan haka ya zaɓa, kowa da ya san shi, in ya canza shi ya yi ba daidai ba. Eh, saboda in ya cire ta daga yadda yake yin haka, to in yi haka sai a ce to minista ya shiga wani abu daban, me yasa kuma ya daina? Abokansa ne za su masa tsiya, me yasa kake? A'a, ya bar kayansa yadda aka san shi da ita tun yana malam makarantarsa, haka aka san shi. Da ka koyaushe ka bar yaro ɗanka in ya shiga, in dai ba tsirara ya shiga ba, cewa to a lafiya, lokaci zai zo da ba zai ba. Yanzu wasu ma'anan da yawa, ai da in ka je gashinsu sun taje shi, sun har ma haka kum za su haka su haka su haka, wai ma gashin ya ƙara fitowa. Amma yanzu suna son zama jagwalo, kawai haka za su dangwala ta ma kamar ma sun da daga dako, ba ruwansu. Ko? Eh, to da mutum zai caca yanzu a cikin kuna ai ko wanda da can su sa irin mai bakin bindiga wanda sai an zo da ake cire shi ɗin nan, kuma a je a kai shi ma wajen dira kilina ya goge shi, a tsaye da karin guga a bayan sa ma na a masa wani karin guga guda uku ko huɗu, ko kuma Kano Safari, ko to isa yake, ko Boney M, ko ba haka ba, ko Elvis Presley a sinne sinima wancan na Tarzan, sai mutum ya ɗaura, in za a tafi yawon tasani ya ɗaura wani, har ma ya ɗaura wani ɗan kyalle a nan a dali shi nan, wai Wai shi ji tandara ne. Allah kan shi ma zaka shi kansa ya zama tandara din ma shi ma kansa. To kada ku dinga tada hankalinku akan yara matasa in dai shigar su ba tsirara, bar shi kawai. Ka gaya masa in za a tafi wajen surukai ba a wannan shiga, in za a je masallacin Juma'a ba a wannan shiga, in za a je wajen manyan. Sai suka tsaya ce mu ci ka ce a ya za ka koma ɓangaren su? Ce a'a, yanda Pele a Najeriya ni ma haka zan buga a nan, in buga a nan. Ko ba ka Pele ba ya buga a wannan kuma ya buga a nan. Da haka annabi ya shiga wannan ɓangare ya yi harbi tare da su, ya koma wannan ɓangaren ya yi tare da su. Ana kurme a shiga ruwa, mutum ya shiga cikin ruwa ya yi nutso, ya zauna ya kamar minti 10 a ƙasar ruwa, ya nutsa can ƙas ya zauna, ba zai ɗago ba sai ba minti 10 ko 20. Umar bin Khattab ya zo ya sami Ibn Abbas, ya zo mu je mu kurme. Suka yi. Annabi ma ya ga wannan shi ma yayi. Dole ka bar matasa su shakata, su more, amma a yi musu kaidin abin da bai kamata ba. Lokaci zai zo da za su haƙura. Amma ka zo ka ce wai wai kaza kaza kaza, ba Allah ne sa ka ba. Wannan nishaɗin da kake kallo yana taimakawa ƙwaƙwalwarsu, yana taimakawa tunaninsu, yana taimakawa rayuwarsu. Shekaru za su zo da wannan ba zai yiwu ba. Ko da yaro ne ya zo yana zama wai shi hippies, wai shi abin da ne, abin da na mutanen Rastafari, ko yana wani zuba omo a kansa, gashin ya mummurɗe irin su Peter Tosh, irin su waye, wai shi ma a ce hippies ne. Ƙyale shi ya ƙarata. Wata nan ma ba ma haka ba, kwalkwal zai dinga yi, kuma da kuɗinsa zai biya a yi masa kwalkwal. An fahimta? Da aka kada abin da dama irin ku 'yan zafi ku muke gayawa, don wayannan 'yan zafi ne yanzu nan sa kai mutane wuta su ajiye su, su ce ai kaza haramun ne, ai kaza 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 ne, su ta kai mutane wuta suna ajiyewa. To mu kuma aljanna muke buɗe ƙofa a shiga kawai, in dai ba wata Allah ce. Na'am. Da haka a nan za mu abu ne muhimmi dai ku sani, sutura al'ada ce, kuma kowane mutum a bar shi ya sa suturar da yake so. Abin nufi, kada ka kauce wa al'adarka, kada ka sa yanzu ko ni garau-garau ɗin nan, ran da tsautsai ya sa na shigo nan, misali na sa necktie, na yi zanzaro, na shigo, na taje kaina, kaga dai ban saba Allah ba. Amma ku da kanku za ku ce to nishaɗi mutumin ne yake ji, ko kuma wata ƙwaya ya sha ne, ko kuma akwai wani bayani. Eh, to kaga ne ko kaga ne aka sai a tsaya ana mamakin to me dalili, me dalili, abun ya a kasa fahimtarsa. Ko da haka koyaushe sai kowa ya sa abin da ya dace da shi,